أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, ina mana barka da zuwa wannan majalisi da muke karatun littafin Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na babban malami Sheikh Salih Al-Uthaymin, wanda muke gabatar da wannan karatu duk sati a ranar Asabar. Yau 22 ga watan uku, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 7 ga watan goma, shekara ta 2023 miladiyya. Wannan shine zamanmu na 12, wanda muke fata insha Allahu ta'ala za mu kai ƙarshen wannan littafi, saboda karatun ya riga ya kammala. In mun ce za mu raba shi biyu ma zai zama karatun gaban kaɗan ne ya rage. Saboda haka za mu ɗan yi haƙuri, wannan karan karatun zai ɗan yi tsayi. Dama mun saba a minti 40, to wannan wataƙila iya kai mu ko awa 1 ko minti 50 haka insha Allah. To idan mun yi haƙuri insha Allah za mu samu mu kammala. Da in uwan ba su manta ba, karatun da ya gabata satin da ya wuce mun kammala fasalin da yake magana akan jinin istihada. Mun karanta jinin istihada da hukunce-hukuncen da suka shafe shi. A yau za mu tashi a fasali na shida, a fasalin da yake magana akan jinin biki, shine annifas, wato jinin biki. Wannan fasali zai mana magana menene shi jinin biki, sannan menene hukuncinsa da abubuwan da yake ta'allake da shi na shari'a. Malam yake cewa alfaslu sadis, fasali na shida, fi nifasi wa hukmihi. Fasali ne da zai magana akan jinin nifasi da kuma hukuncinsa. Jinin nifasi da Hausa shine jinin biki, jinin da yake biyowa ko yake zuwa kafin ko bayan haihuwa, ko kuma dabbata yake zuwa tare da haihuwa, duk yana iya zuwa. Wannan shine jinin biki a taƙaice. Malam yake ce annifasu, shi jinin biki, damun, wani irin jini ne, yarkhihi rahimu bi sababil wilada, wato yurkhihi rahimu bi sababil wilada, wanda mahaifa yake gangaro da shi. Jini ne wanda mahaifa yake gangaro da shi ko yake fitar da shi a dalilin haihuwa, imma ma'aha, ko kuma ya zo tare da haihuwan, ma'ana ana haihuwa jinin ya biyo, au ba'daha, ko kuma ya zo bayan haihuwa, au qablaha, ko kuma ya zo ma kafin a yi haihuwan, biyaumaini, da kwana 2, au thalathatin, ko kwana 3, ma'a talqi, tare da naƙuda. Wato jini ne wanda mahaifa yake tunkuɗo shi a dalilin haihuwa, in ma ya zamanto kafin ya zama tare da haihuwan, ko kuma ya zo bayan haihuwa, ko kuma ya zo kafin ma a yi haihuwan da kwana 2 ko kwana 3, amma fa yana zuwa ne tare da naƙuda. Ina fatan mun gane. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية يتي: ما تراه حين تشرع في الطلق فهو نفاس. Abinda mace take gani a lokacin da ta fara naƙuda sunan shi ya jinin biki. Walam yuqayyidhu bi yawmayn aw thalasa, saboda haka ba a ƙayyade shi da kwana 2 ko kwana 3 ba. Wa muraduhu talqu yaqubuhu wiladatun wa illa falaysa bi nifas. Abin da yake nufi shine naƙuda da haihuwa ya biyo bayansa, in ba haka ba kuma ba zai zama jinin biki ba. Wato jini ne wanda yake zuwa a lokacin da mace ta fara naƙuda. Yawwa, shine.
Ba a ƙayyade da cewa kwana 2 ko 3 ba, wata naƙudanta yana iya daɗewa, wata kuma tana naƙuda da naƙudanta tana yi za ta haihu. To shine Malam Ibn Taymiyyah yake magana a kai cewa jini ne wanda yake zuwa bayan haihuwa, wa illa falaysa bi nifas. Wato shi a nashi fahimtar in jini bai zo ya zo kafin haihuwa ba jinin biki ba ne. Wa ikhtalafa al-ulama'u, malamai sun samu saɓani, hal lahu haddun fi aqallihi aw aktharihi, shin jinin biki yana da wato gwargwadon kwanaki mafi karanci ko kuma mafi yawa? Shin yana da wani haddi na mafi ƙarancin kwanaki ko kuma yana da haddi mafi yawan kwanaki? Qala shaykh, sai mala yake cewa, Ibn Taymiyyah ke Taqiyuddin, Shaykh Taqiyuddin yake cewa fi risalatihi fil asma'i allati allaqa ash-shari'u al-ahkam biha, a wata risala da ya wallafa wanda sunan risalar shine al-asma'u allati allaqa ash-shari'u al-ahkam biha, wato a shafi na 37 inda yake cewa nifasu la hadda li aqallihi wa la aktharihi. Yace shi jinin nifas, wato jinin biki, bai da haddi na mafi ƙarancin kwanaki ko kuma mafi yawan kwanakinsa. Falau qaddara anna imra'atan ra'at ad-dama akthara min 40 aw 60 aw 70, ya ce da abuna da za a kaddara cewa ga nan mace nan ta ga jini fiye da kwanaki 40 ko kwana 60 ko fiye da kwana 70, wanqata'a, sai wannan jinin ya yanke, fa huwa nifasun, ya ce to wannan jinin nifasi ne, ma'ana za ta yi ta yin jini har ya wuce kwana 40, to daga baya sai ya yanke, to wannan jinin da kafin ya yanke jinin da ya ta zuwa din sunansa jinin nifasi, ma'ana ko da ya wuce kwana 40 ko da ya wuce kwana 60 ko 70, da zaran dai jini ya yanke, to wannan jinin kwanakin da ta yi har zuwa ran da ya yanke sunansa jinin biki. Na fatan mun gane. Malaka ce lakin in ittasala fa huwa damu fasad, in kuma jinin ya haɗu ya ci gaba da tafiya bai yanke ba, to ya zama jinin nifasi. Wato shi yana fahimtarsa kenan daga kwana 70 ya wuce, bayan ya yanke sai ya zo ya ci gaba kuma, wannan ci gaban da zai shine jinin nifasi. Ina fatan mun gane, jini ne ya ta zuwa mace in ma kwana 40 ma kwana 60 ko 70 a jere ta zuwa, sai ya yanke sannan ya ƙara dawowa. Wannan dawon da ya yi sunansa jinin damun fasad, istihada kenan. Amma kafin ya yanke wannan kwanakin da ya tun daga haihuwanta har zuwa ran da zai yanke sunansa damu nifas, jinin biki. Amma daga zaran ya ɗan yanke sai ya ƙara dawowa, wannan damu fasad ko kuma damu istihada. Wannan shine. Malaka ce wa hina izin fal haddu 40, dan haka daga wannan lokacin zai zamanto haddi mafi haddin da za a yanke kwanakin ne za a ce kwana 40, fa innahu muntahal ghalib, saboda wato shine mafi galibi wanda yake faruwa, muntahal ghalib, ma'ana mafi yawan mata inda suke kaiwa ba sa wuce kwana 40 ɗin. Muntahal ghalib ja'at bihi al-athar, wanda asar suka zo sun nuni ga cewa muntahal ghalib abin da mafi yawan mata suke yi na jinin biki shine kwana 40. Ta fata mun gane wannan bayan. Ali yana magana akan jinin biki, mace za ta iya ganin jini ya wuce kwana 40 ko 60 ko ma 70. To daga zaran ya yanke to sunansa jinin nifas. Mun gane? To idan bai yanke bai ci gaba, lakin in ittasala, ma'ana shine idan ya ci gaba ya tai bai yanke ba har ya wuce kwana 70 ya ta tafiya ya ta tafiya, to wannan ya zama damu fasad. Mun gane ba? In ya yanke adadin wasu kwanaki sunansa damu fasad, abin nan damu nifas. Amma jinin ya ta zuwa ya ta zuwa bayan ta haihu ya ƙi ya yanke kwana misali a ce 100 ya ta tafiya, to wannan sunansa damu fasad. To a wannan lokacin wanda jinin ta yake yanke har ta yi kwanaki fiye da yadda mata suka saba yi, to ina nufin jinin biki ta yi ta yi har yadda fiye da yadda mata suka saba yi a al'adance, shine malai ya ce fahina izin falhaddu 40. To a wannan yanayin to sai a ƙayyade kawai kwana 40 ne. Duk kwanakin da ta yi sai a lissafa kawai ya cire kwana 40, kwana 40 a bar shi a matsayin jinin biki ɗin.
Daga kwana 41 zuwa abin da ya karu sai a ce masa jinin fasadi, damu istihada. Ina ta mun gane kenan, ya zama hukuncin sa hukuncin damu istihada kamar yadda muka gabatar a baya. Duk hukunce hukuncen da yake cikin jinin istihada zai shafe shi. Allah sa mu dace. Qultu, sai mala ya ce, sai nace shi Usaimin kenan, wa ala hadha fa idza zada damuha ala al-40. To akan wannan magana da muka karanta na yanzu, to idan jinin nata ya karu akan kwana 40, wa kana laha adatun bin qita'ihi ba'd, amma kuma tana da al'adanta na yanke abunan, wato jininta ta saba, misali ba haihuwanta na farko ba ne, ta saba da haihuwan da take bata wuce kwana 40. To sai ranan kuma wani haihuwa ya zo sai ta yi fiye da kwana 40. Aw zaharat fihi amaratu qurb al-inqita, ko kuma jinin sai alamun yankewa ya zo, wasu alamu da suke nuna cewa jinin ya kusa daidai na sai ya zo mata, intazarat, to irin wannan za ta ɗan jira hatta yanqati'a, har sai jinin ya yanke. Da ba za ta gaggawa ta ce a kwana 40 nake shi kenan, za ta ɗan jira sai kai jinin ya yanke. Wa illa, ko kuma bai yanke ɗin ba, ightasalat, sai ta yi wanka inda tamamil 40, da zaran kwanaki 40 ya cika. Abin da muka karanta su yana abin da ga misalin sa shine mace ce haihuwanta na farko da na biyu da na uku, alal misali kenan, tana jinin biki kwana 40. Da ta zo haihuwa na huɗu sai ta zo ta yi kwana sai fiye da 40, amma da ya dan abin da ya kusa 40 din ya nuna alamun ya kusa yankewa jinin, ma'ana yawan ya fara raguwa ko wasu alamun jini ya kusa tsayawa da yadda ta saba gani, sai ta gani, amma kuma jinin bai yanke ba. To mala yake cewa idan ya kusa 40 din za ta ɗan jira ta gani, in ta jira in ya yanke shi kenan, in fahimta kenan ta cika 40 yadda ta saba. In ko bai yanke ba har ya wuce 40 ya ta tafiya ya ta tafiya, sai mala ya ce ta ihtasalat, sai ta yi wanka daga 41. Daman ta tunda ita already tana da al'adanta na cewa 40, to daga 41, kwana na 41 za ta yi wanka da zaran ya cika 40. Ina fatan mun gane. Rana 40 din za ta yi wanka, 41 kuma normal, ko da jinin yana zuwa shikenan za ta ci gaba da wasu ibadu wanda za mu ga makaranta wani irin ibada za ta yi da la'annahu al-ghalib. Malaka ce abin da yasa za ta tsaya a kwana 40 saboda shine galibin abin da mata suke, illa an yusadifa zamanu haidiha, sai fa in wannan jinin daga kwana 40 ɗin sai zo ya dace da lokacin da za ta fara jinin al'ada. Ta gama jinin biki 40, gobe kawai 41 jinin al'ada ya zo kuma. To malaka ce fatajlis, sai ta dan zauna hatta yantahi zamanul haid, ma'ana za ta dan jira shine fatajlis, ba wai zama ake nufi na zama da bas haka a ƙasa ba, ana nufin zama na za ta dan jira kenan hatta yantahi zamanul haid, har sai kwanakin jinin al'adan ya kare. Allah sa muna gane. Mace ce take kwana 40 jinin bikin ta ya nuna alamun zai tsaya, sai ta yi wanka, sai washe gari ko kama kafin ta yi wankan kawai sai jinin al'ada ya ƙara zuwa. Wannan za ta jira ya jira kai kwanakin da ta saba yin jinin al'adan ya ƙare ko kuma jinin al'adan ya yanke. Fa idan qata'a ba'da dhalik fa yanbaghi an yakuna al'adati laha. Idan jinin ya yanke bayan kwanakin jinin al'adan, ta gama lissafin kwanakin jinin al'ada, jinin biki ya zo, kwanakin jinin al'ada ya zo, ta gama lissafi sai jini ya yanke, malai ke cewa to anan ya kamata ya zamanto kamar al'adanta na da. Fa ta'malu bi hasabi fil mustaqbal, sai ta je ta ɗauke shi a matsayin al'adan tana lissafi da shi a nan gaba. Wa in istamarra fa hiya mustahada. In ko ya wuce jinin al'adan da ta saba yi din, misali tana kwanaki 40 bayan ta haihu jinin biki, tana kwana 7 jinin al'ada, tana gama jinin biki kwana 40 sai jinin al'ada ya zo kwana 7. Bayan ya zo kwana 7 sai jinin ya ƙi ya tsaya. Ina fatan mun gane, sai ya ci gaba kawai, ya ci gaba da zuwa. Shine malaka cewa wa in istamarra, idan ya ci gaba din, fa hiya mustahada, ta zama jinin ciwo, jinin istihada.
Kenan za ta yi alwala, za ta yi tsarki kowane lokacin sallah ta yi sallanta. Ma'ana ba shi ba jinin al'ada ba ne kuma ba jinin biki ba. Sai mala yake cewa tarji'u ila ahkamil mustahada as-sabiqa. Dan haka kawai za ta koma duk wani hukunce hukuncen da mai jinin istihada yake kanta, ita ma ya hau kanta. Walau tahurat min qita'i dami anha fa hiya tahir. Mala yake cewa da za ta yi tsarki da tsayawan jinin, to ta zama mai tsarki walau qabla al-arba'in, ko da kafin kwana 40. Ma'ana ko da ta saba yin kwana 40, kawai sai jinin biki sai yanke. Kar mu manta muna magana ne akan fasalin jinin biki. Muna kawo mana jinin al'ada ne da waye saboda komai zai iya faruwa, yanda misali za a iya samun matsala tana cikin jinin al'ada, a jinin biki ta gama kenan, jinin al'ada biyo baya kuma ya ƙi yankewa. Kaga an samu hukunci uku kenan, ga jinin nifasi, ga jinin al'ada haida kenan, ga kuma jinin istihada na jinin biki ɗin. To malaka cewa da a ce za ta yi tsarki daga jininta ya yanke kafin kwana 40, to wannan shikenan ta yi tsarki, ba za ta ce lallai sai jinin bikin ta ya kai kwana 40 ba. Wannan galibi ne na mata da suke yi. In ta kai shikenan, in ba ta kai ba ya kare a kwana 35, kwana 30, shikenan ta yi tsarkin ta, ta shiga da ibadunta. Fatagtasilu, mala ya ce daga wannan, daga ta yi tsarki kafin kwana 40, ita ma za ta yi wankan ta, wata salli, ta yi sallah, wata sum, za ta yi azumi, wa yujami'uha zawjuha, sannan kuma mijinta zai iya kusantanta, za su iya mu'amala ta aure. Illa an yakuna al-inqita'u aqalla min yawmin fala hukma lahu. Malaka cewa sai fa in dai yankewan jinin ya yanke ne ƙasa da yini ɗaya, wato jinin biki ne ya zo ranar haihuwa ko kafin dare kuma sai ya yanke, kaga bai kai yini ɗaya ba kenan. To tunda already ya fara zuwa kuma sai ya yanke, wannan shine malaka ce fala hukma lahu, irin wannan babu wani hukunci. Ba za ta ce to shikenan jinin ta ya yanke a rana ɗaya, jinin bikin ta ya gama, za ta yi wanka ta yi sallah ba. Za ta jira ta ci gaba da yi kwana ɗaya bai da hukunci, shine fala hukma lahu. Qalahu fil Mughni, a cikin Mughni na Ibn Qudama aka ambaci wannan cewa bai da hukunci jinin bikin da ya yanke a rana ɗaya, a kwana ɗaya kenan. Malaka cewa la yathbutu nifasu illa idza wada'at. Hakanan jinin nifasi ba a tabbatar da cewa ga jinin nifasi sai fa in mace ta haihu. Idza wada'at ma idan ma wada'at ma tabayyana fi khalqu insan, sai fa in ta haifi abin da wato siffan mutum ya bayyana a jikinsa. Ina fatan mun gane. Da a ce mace za ta haihu da wuri kafin lokacin haihuwa, kamar abin nan, me zan ce ne, halittar mutum bai fita a jikin wannan ɗan da yake cikinta ba, to wannan babu jinin, ba za a tabbatar da cewa jinin biki ba ne, sai in halittar mutum ya bayyana a haihuwan da ta yi, to wannan shine jinin biki. Ina fatan mun gane. Law wada'at saqtan saghiran, mala yake cewa da mace za ta yi bari, shine saqtan ɗin, da za ta yi bari, barin abun ɗan cikinta, ta yi barinsa ɗan ƙarami haka. Mala yake cewa lam yatabayyan fihi khalqu insan, wanda halittar mutum ma bai bayyana ba, wani abu ne kawai da zai bari sai ya fito haka, to wannan falaisa damuha damu nifas, wannan jinin da zai biyo ba jinin nifasi ba ne, in dai halittar mutum bai bayyana a cikin shi ba. Misali ba a ga ido ko wani abu da yake nuna hannu ko kaza ko kafa, kawai abu ne haka ya fito, to wannan halittarsa bai kammala ba, ba za a ce mata jinin nifasi ba, sai fa in ta haifi abin da ya halittar ɗan adam ya fita ya nuna a jikinsa, to wannan jinin da zai biyo ba jinin nifasi ne. Ina fatan mun gane. Ana hukuncinta ɗaya da wanda ta yi wata 9 ta haifi yaro. Amma kuma in ta haifi abin da halittarsa bai fito ba kamar mutum ba, to wannan ba jinin biki ba ne. Bal huwa damu irqin, malaka ta kawai jinin ciwo ne wanda ta haifi wanda bai gama halittansa ba, to wannan kawai jinin ciwo ne. Fa yakunu hukmu hukmul mustahada, daga nan kawai sai ya zama hukuncin ta hukuncin mai jinin istihada, to jinin ciwo. Za ta yi tsarkin ta duk lokacin da lokacin sallah ya, za ta yi tsarki ta yi sallah, ta yi alwala ta yi sallah. Wa aqallu muddati Tabayyana fiha khalqu insanin 80 yawman. Imala yake cewa mafi ƙarancin kwanakin da ɗan da yake ciki halittar mutum yake fita a jikinsa shine kwana 80, wata uku da yan kai kenan, kwana 80 min ibtida hamli, daga ranar da aka ɗauki cikin shi ɗin. Wa ghalibuha 90 yawman, galibinsa kuma shine kwana 90. Afwan, wancan wata 2 da yan kai, kwana 90 shine wata 3 kenan ko? To galibi shine wata 3. Aƙallu mudda kuma mafi karanci shine kwana 80, mafi yawanci kuma baya wuce kwana 70 a 90 kafin halittan ɗan adam ya bayyana a jikinsa. Qala al-Majd ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yake cewa, al-Majd ibn Taymiyyah yake cewa, famata ra'at daman, duk lokacin da mace ta ga jini ala talqin qablaha, ta ga jini kafin, wato kafin al'ada, kafin, afwan, kafin naƙuda, lam taltafit ilayhi, ba za ta kula da wannan jinin ba. Wa ba'daha tumsiku anis salah, bayan wannan za ta kame daga yin sallah wa siyam, daga azumi. Thumma in inkashafa al'amru ba'da al-wad'i, bayan da ta haihu sai lamarin ya bayyana mata ala khilafi zahir, wato saɓanin abin da ya fito fili ta gani din. Ta ga jini ne kafin naƙuda, kun fahimta? Ta ga jini ne kafin naƙuda, shine ce duk lokacin da mace ta ga jini kafin naƙuda, to nan ba za ta kula da wannan jinin ba, ba za ta ɗauke shi a matsayin jinin biki ba. Wa ba'daha tumsik, sannan bayan naƙudan sai ta kame daga sallah, bayan wannan jinin kai sai ta kame daga sallah, amma ba jinin biki bane, za ta bar sallah, za ta bar azumi. Thumma in kashafa al'amru, sannan idan al'amarin ya bayyana mata ba'da alwad'i, bayan ta haihu, ala khilafi zahir, saɓanin abin da ta gani, misali jinin ba ta ɗauke shi a matsayin jinin al'ada ba, shi in ji Ibn Taymiyyah kenan. To raja'at fastadrakat, sai ta koma baya ta riski abin da ya wuce mata. Misali shine mace ce ta ga jini kafin ta fara ciwon naƙuda, sai jini ya fara zuwa mata, lokacin haihuwanta ya kusa, mun bata fara naƙuda ba sai jini ya zo, shine yace ba za ta ɗauki wannan jinin a matsayin jinin nifasi ba. To za ta ɗauki jinin a matsayin me? Kawai za ta bar, ba za ta ɗauki shi a matsayin komai ba, za ta bar shi a matsayin abin, za ta bar shi haka yadda yake jini kawai, amma za ta bar sallah, za ta bar azumi. Na fatan mun gane. Shine idan daga baya kuma bayan ya bayyana mata, bayan ta haihu, sai ta gane cewa ashe wancan jinin fa jinin al'ada ne, to sai ne fastadrakat, sai ta koma ta rama abin da ya wuce mata na sallah da azumi din. Wa in lam yankashif al'amr, idan kuma hakan, idan lamarin bai bayyana mata cewa wannan jinin nifasi bane abin da ya zo mata kafin naƙudan, istamarra hukm al-zahir fala i'ada, sai ta ci gaba da matsayin hukunci na zahiri a matsayin jini ne kawai na ciwo, ba jinin nifasi ba, fala i'ada, ba tare da ta rama wasu ibadu da suka wuce ta wannan lokacin ba. Amma fa in azumin farilla ne dole za ta rama, ko in nafila ne wannan ba matsala. Naqalahu anhu fi sharh al-iqna, an nakalto wannan magana ne daga Ibn Taymiyyah a cikin littafin Sharhul Iqna. Wannan shine bayani akan wato shi jinin al'ada din, a jinin nifasi. Yanzu kuma za mu karanta hukunci da yake kan shi jinin nifasi. Menene hukuncinsa in jinin ya zo? Za ta bar sallah, za ta yi sallah, za ta yi wasu ibadu, ba za ta yi ba? Shine za mu karanta. Malaka ce ahkamun nifas, hukunce hukuncen jinin nifasi. Malaka cewa ahkamun nifasi ka ahkamil haidi sawa'an bi sawa. Malaka cewa hukuncin jinin nifasi kamar hukuncin jinin haila ne. Ina fatan mun gane, mun karanta jinin hukunce hukuncen jinin al'ada. To duk wannan karatun da muka yi na kan hukunce hukuncen jinin al'ada iri ɗaya ne da hukunce hukuncen jinin nifasi, illa sai ba fi ma ya'ati, a cikin wasu matsaloli da suke zuwa. Dukkan su iri ɗaya ne, sai kuma a cikin matsaloli da suke zuwa wanda za mu zo mu karanta, shine kamar akwai idda.
Wajen idda sun bambanta, da kuma muddatul ila, da kuma kwanaki na ila'i. Za mu zo mu karanta menene ila'i ma, da wajen yanayin balaga da kuma sauran dai abubuwan da za mu zo mu karanta insha Allah gaba. To, inda suke da bambanci, duk abin da mu karanta yanzu a nan hukuncin ya shafi jinin nifasi ne kaɗai, banda jinin al'ada. Ina fata mun gane. Fatu'tabaru nan a littafin ban sani ba kofi da yake hannunku an sa bitalaq ko? In bitalaq ne za mu gyara, za mu sa bilwilada. Wannan kuskure ne na rubutu ko na tafin, za a ce tafin error. Fatu'tabaru bilwilada ne ba bitalaq ba ne. Al'idda, shi idda shine bambanci na farko da tsakanin jinin nifasi da jinin al'ada. Fatu'tabaru bil wiladati duna nifas. Ita idda, idda na mai jinin nifasi. To, shi idda ɗin kansa ana lissafin sa ne da wato ƙarshen idda ana lissafin sa da in mace tana da ciki kenan, shine za a lissafi da haihuwanta ba da jinin nifasi ba. Ina fata mun gane yanda abin yake, tunda ana iya samun mace tana iya jinin nifasi kafin ta haihu, to bara a ce shikenan daga jinin nifasi ya fito iddanta ya ƙare ba, a'a, wannan ba a lissafi da shi, kuma ba a lissafin ƙarshen jinin abin nan, ƙarshen idda da jinin nifasi, kawai da haihuwa ake lissafi. Shine tu'tabarul wilada. Ita idda ana lura da haihuwa ne dunan nifas, ba wai nifasi ba. Ina fatan mun gane. Li'annahu in kana at-talaqu qabla wad'i al-hamli, saboda idan fa sakin da aka yi ya kasance kafin mace ta haihu ne, inqadat al-iddatu bi wad'ihi, to wannan tunda an sake ta tana da ciki, iddanta zai kare ne da zaran ta haifi abin da yake cikinta. Shine malaka ce labin nifasi, ba wai da nifas ake amfani ba, ba za a lissafa a ce kawai daga jinin nifasi shikenan iddanta ya kare ba, la, sai dai za ta yi lissafi ne da haihuwan da ta yi. Ina fatan mun gane. Wa in kana at-talaqu ba'da al-wad'i, malaka ce idan kuma sakin da aka yi bayan ta haifi yaron ne, bayan ta haifi abin da yake cikin ta, intazarat ruju' al-hayd, to za ta jira sai jinin al'adanta ya dawo, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Ma'ana mace ce aka sake ta bayan ta haihu, alal misali yau ne mace ta haihu sai aka sake ta. To da aka sake ta yanzu bara ta ce to ai tana cikin jinin nifasi ba, tana gama jinin nifasi shikenan ta gama idda. Lala, ba haka ba ne. Za ta jira sai ta gama jinin nifasi sannan ta fara jinin al'ada. In ta fara jinin al'ada shine za ta lissafa jinin al'ada, kamar yadda bayani ya gabata a baya, mun riga mun yi bayani ya za ta yi lissafin jinin al'ada idan an sake ta tana cikin jinin al'ada. Don haka ba a lissafin idda na saki da jinin nifasi, ana lissafin ne in mace tana da ciki to sai lokacin da ta haifar. In kuma babu ciki tana kan jinin nifasi aka sake ta, to za ta jira ta gama jinin nifasi ta fara jinin al'ada kamar yadda ta saba, ta gama jininta guda uku shikenan ta gama idda. Ina fatan mun gane. Mala yake cewa athani, bambanci na biyu da yake tsakanin jinin nifasi da jinin al'ada shine mala yake cewa muddatul ila, mudda adadin kwanaki na ila'i, yuhsabu minha muddatul haidi wala yuhsabu minha muddatul nifas. Shi ma za a yi lissafin jinin al'ada ne, ba za a yi lissafin jinin nifasi ba. Kuma a ba za a yi lissafin adadin kwanakin jinin nifasi ba, za a yi amfani da adadin kwanakin jinin al'ada ne. Ila'i shine kamar yadda malam zai kawo mana bayani, ban faɗi shi ba ne saboda malam ya riga ya bayani a ƙasa. Malam yake cewa wal ila'u, shi kuma ila'i ga yanda yake ma'anarsa kenan, an yahlifa ar-rajulu ala tarki jima'i imra'atahu, wato shine miji yayi rantsuwa akan daina wato mu'amala ta aure da matarsa. Namiji ya rantse akan bare ƙara mu'amala da ta aure da matarsa ba abadan, har abada, aw muddatin yazidu ala arba'ati ashhur, ko kuma ya rantsuwa akan wato wasu adadin kwanakin da sun wuce wata 4. Mutum ya rantsuwa ya ce ya bari ƙara kusantar iyalinsa ba har abada. Ɗaya kenan. Ko.
Ko kuma ya yi rantsuwa akan bare ƙara kusantan iyalinsa ba, misali wata 5, wata 6, duk dai abin da ya wuce wata 4. To wannan shine ila'i, rantsuwan saki. Shine fassarar da Hausa ana cewa rantsuwar saki. To shine ma'anar ila'i, mutum ya rantse akan bare ƙara kusantan iyalinsa ba ɗan wani lokaci ko kuma na har abada, ɗan wani lokacin da ya wuce wata 4 kenan ko kuma har abada. Ina fatan mun gane wannan shine ila'i. Malaka ce fa idza halafa, idan miji ya rantsuwa na ila'i, wa talabathu bil jima'i, ja'ala lahu muddatu 4 ashhurin min halafihi. Wato idan ya rantsuwa, wa talabatuhu, sai matar shi ta neme shi, bil jima', wato shi mu'amala ta aure, ja'ala lahu mudda, sai ya sanya wannan mudda din ta rantsuwar da yayi, 4 ashhurin min halifihi, wato sai ya rantsuwa akan wata 4 ba zai abin nan ba, ba zai kusanci iyalinsa ba. Fa idza tammat, idan wannan wata hudun yayi, dama wata hudun kar ya wuce wata 4 ne. To in wata 4 yayi, fa idza tammat, idan wata hudun ya kare, ujbira alal jima', za a tilasta shi sai ya mu'amalanci matarsa. Ina fatan mun gane. Au al-firaq, ɗayan biyu ne, ko za a tilasta shi a ce to lalle lalle tun da ka kayan rantsuwan wata 4, wata 4 ya kare, to yanzu dole zaka je ka yi mu'amala da matarka saboda matarka ce. Awul firaq, ko kuma a tilasta shi sai ya rabu da ita, bi talabi zawja, ta hanyar neman ma izinin ma abuna matar kenan ta nemi shi mijin ya sake ta, ko dai a tilasta shi ya yi mu'amala aure da ita, ko kuma matar ta nemi ya sake su rabu. Fa hadhihi al-mudda, malaika ta wannan kwanakin, idan marra bil mar'a, idan ya zo kwanakin ila'i kenan, miji ya rantse bare kula bare mu'amalance ta ba. Idan marra bil mar'ati, idan ya zo mace, ina fatan mun gane, idan kwanakin, wato lokacin da mijinta zai rantsuwan ba zai ƙara kusantan ta ba, ya zo daidai a lokacin tana nifasi, shine idan marra bil mar'ati nifas. Idan ya zo misali tana da ciki ne, ya yi rantsuwa ba zai ƙara mu'amala da ita ba har kuma ta haihu, har ta yi jinin nifasi, shine idan marra bil mar'ati nifasu. Idan ya zo mace jinin nifasi a wannan daidai kwanakin, lam yuhsab ala zawj, bara a lissafa wannan mijin. Ina fatan mun gane. Ya yi rantsuwa misali saura wata 2 ta haihu, mun gane ko, sai mijin ya rantsuwa bai ƙara kula ta ba har tsawon wata 4. To a daidai wannan kwanaki hudun, aya wata hudun tana cikin yi, ta wata 2 kenan kafin ta haihu, sai ta haihu bayan wata 2. Bayan haihuwanta ta yi kwana 40, kun ga wata 3 kenan da wani da kwana 10. To wannan wata ɗayan kwana 40 ɗin ba za a lissafa shi a cikin kwanakin rantsuwan nashi ba. Ina fatan mun gane lissafi. Ma'ana ba a lissafin jinin biki a rantsuwan saki, a rantsuwar saki ko rantsuwar miji da yake yi na ila'i. Wannan kwanaki na nifasi ba a lissafa shi kwata-kwata. Su za a skipping nasu, ma'ana daga zarar ta fara nifasi za a dakatar da kwanakin, tana gama nifasi sai a ɗaura akan kwanakin da ya dab da farawan nifasi ɗin. Allah sa dai mun gane. Wazida alal mashhuri al arba'atu bi qadari muddatiha, wato sai an yi ƙari a alal mashhur, a magana da yafi shahara, al mashhur al arba'a bi qadari muddatiha, alal mashhur al arba'a bi qadari muddatiha, gwargwadon kwanakin da za ta yi din. Wazida alal mashhuri al arba'a bi qadari muddatiha bi khilaf al haidi, sabanin shi jinin al'ada. Fa inna muddatahu, saboda shi jinin al'ada kwanakinsa, kwanakin jinin al'ada abin tuhsabu ala zawj, za a yi wa mijin lissafi. Ana abin da malam kawai yake so ya faɗa mana a taƙaice shine jinin nifasi baya cikin lissafin rantsuwar da miji zai yi bari ƙara kwanciya da iyalinsa ba na ila'i. To jinin nifasi baya cikin lissafin kwanaki, amma jinin al'ada yana daga cikin lissafi. Na fatan mun gane. Wannan su ne bambancin su na biyu kenan. Bambanci na uku, albulugh, shine balaga. Yahsulu bil haidi wala yahsul bin nifas. Shi balaga yana faru, ana gane shi ne ta hanyar wato jinin al'ada, ba a gane shi ta jinin nifasi. Bara a ce mace ga ta nan tana jinin al'ada ba a ce a bata balaga ba tukunna, shikenan sai ta zo haife bayan, sai bayan ta haihu jinin biki ya zo ya ce to shikenan yanzu ta balaga, sallah dole ne a kanta, azumi ala. Tun daga lokacin da mace ta fara ganin jinin al'ada, daga nan duk wani hukunce-hukunce na shari'ar musulunci na wajibi sun hau kanta. Daidai take a lokacin da mamarta da kakarta da duk wani babba daidai hukuncin su ɗaya a wurin Allah, duka dole za ta yi ibadun da suke wajibi na kanta. Na fatan mun gane. Amma jinin nifasi baya daga cikin abin da ake gane girman mace, balaga ko rashin balaganta. Saboda ai daman dole sai mace mata balaga take ai haihuwa. Na fatan mun gane. La'anna al-mar'a, malaka ta saboda ita mace la yumkin an tahmila, bayan da za ma ta ɗau ciki hatta tanzila, har sai ta yi inzali. Ina fatan mun gane. Ko mace ba ta inzali sai ta balaga, ma'ana sai jinin al'ada yana zuwa mata. Fa yakuna husulul bulugh bil inzal, saboda haka husul samuwar balaga din ko zuwan balaga ana gane shi ne da wato inzali na mace as-sabiq lil hamli, wanda yake kafin a samu ciki din. Na fatan mun gane. Shi an kawai malaka so ya ce mana jinin al'ada shine kadai ake gane girman mace, balaganta kenan, ba wai jinin nifasi ba. Wannan shine bambanci na huɗu. Bambanci na biyar, bambanci na huɗu shine anna damal haidu idan qata'a thumma ada fil adati fa huwa haidun yaqinan. Misali cewa shi jinin al'ada kamar da muka karanta a baya, idan ya yanke sannan ya sake dawowa kamar yadda ya saba, ma'ana ya ɗan yanke kwana ɗaya sai ya ƙara dawowa bayan kwana ɗaya ko kwana biyu sai ya ƙara dawowa, fa huwa haidun yaqinan. So wannan haidi ne, a wannan jinin al'ada ne bil yaqin, wato tabbas jinin al'ada ne, babu kokonto a kan shi. Duk jinin al'adan da zai zo ya yanke ya sake dawowa, shi sunansa dai jinin al'ada, baya canjawa. Shine magana ce mithlu, misali, an takuna adatuha, misali ya zamanto al'adan mace thamaniyata ayyam, kwana 8 ne. Fatara alhaida, sai ta ga jinin al'ada arba'ata ayyam, sai ta gan shi kwana 4. Ga nan al'adan ta kwana 8 take ta saba, kawai sai wannan karan jinin ta ya zo sai ta kwana 4. Thumma yanqati'u, sai ya yanke bi yawmaini, da kwana 2. Thumma ya'udu, sannan sai ya ƙara dawowa sabi'i wa thamin, sai ya dawo a kwana na 7 da na 8. Fa hadha al'aidu, wannan jinin da ya dawo, haitun yaqinan, jinin al'ada ne, tabbas jinin al'ada ne. Yathbutu lahu ahkamul haid, wato duk wani hukuncin al'ada zai dawo kansa. Na ba mun gane, iya kwanakin da bai zo ba, bai zo ba, kawai za ta ci gaba da ibada. Kwanakin da ya zo kuma ta ci gaba da zamanta a matsayin mai jinin al'ada. Wa amma damun nifas, amma ba mu sani shi ba jinin nifasi, jinin biki, wanda shine karatun mu daman na wannan fasalin. Idan qata, da zaran ya yanke qabla al-arba'in, kafin kwana 40, thumma ada fil arba'in, ma'ana jinin ya yanke kafin kwana 40, kuma rana na 40 sai ya dawo, fa huwa mashkukun fihi. To irin wannan jinin ana da shakku a kansa, shin jinin nifasi ne ko ba jinin nifasi ba? Malaka ta fa yajibu alaiha, to a wannan yanayin dolanta ne fa, fa yajibu alaiha an tusalli, wajibi ne akan ta yi sallah, wa tasum, sannan wa tasum al-fard, ta yi azumin farilla, na farilla ne dole za ta yi, al-mu'aqqat, wato wanda yake da lokaci, fi waqtihi, a lokacinsa. Wa yahrumu alaiha, kamar Ramadan kenan. Wa yahrumu alaiha ma yahrumu ala al-ha'idi ghayra al-wajibat. Da haka duk wani abun da yake ya haramta akan mai jinin al'ada wanda ba wajibi ba, to ya zama ya haramta a kanta. Ina fatan ga ita kawai wajibi za ta na yi, amma ba za ta yi nafila ba, ba za ta yi azumin nafila ba, za ta yi sallar nafila ba, amma sallar farilla da sallar da azumin farilla dole za ta yi. Mala ce wa taqdi ba'da tuhuriha ma fa'alathu fi hadha dam. Sannan za ta, wato ina fata mun gane, za ta yi azumin, za ta yi sallah, amma na farilla kaɗai za ta yi su, sallan farilla, azumin farilla na Ramadan kenan. Shi ma yake cewa idan kuma bayan ta yi tsarki Bari ɗauko suran daga farko saboda mu gane. Mace ce ta take jinin biki, sai jinin ya yanke kafin cikan kwana 40. To da jinin yanke kafin cikan kwana 40, sai ya dawo a rana na 40 ɗin. Alal misali, jini ya yanke a kwana na 30, bai shiru shiru bai dawo ba sai kwana na 40, mun samu kwana 9 kenan. To sai jini ya dawo. To da jini ya dawo, malaka cewa za ta ci gaba da sallanta da azumi na farilla ko da jinin ya dawo. Ina fata mun gane. To idan ya dawo bayan ta yi tsarki, sai yake cewa za ta rama abin da ta riga ta yi ɗin tun farko. Ta yi sallah, ta yi azumi, amma kuma za ta sake ramawa. Ina fata mun gane suran yadda ya faɗa. Za mu zo mu karanta mene ya kamata a yi ɗin, wanne ne daidai, za mu karanta. Yanzu kawai muna so mu san me matsalar take. To malaka ce bayan ta yi sallolin da azumin na farilla da suke kanta a lokacin da jinin ya dawo mata, to bayan ta ya gama zuwa shi ɗin ma ya ta yi tsarki, shikenan sai ta ƙara rama abin da ta yi na baya. Ina fata mun gane wannan suran haka yake. To shine malaka cewa wa taqdi ba'da tuhuriha, za ta rama bayan tsarkinta ma fa'alatu fi hadha dam, abin da ta aikata na sallolin da azumin a cikin wancan jini din. Malai ce mimma yajibu ala al-ha'id, daga cikin abubuwan da suka wajaba akan wato mai jinin al'ada qada'uhu, ramawansa. Kamar mai jinin al'ada dole za ta rama sallah, dole za ta rama azumin farilla na azumin Ramadan kenan, dole za ta rama. Sannan ita ma wanda take jinin nifasi bayan ya dawo mata za ta ci gaba da ibadanta din na sallah da azumi, amma fa in jinin ya kare ta yi tsarki za ta rama. Wannan haka ya kawo matsala. Wa hadha huwa al-mashhur inda al-fuqaha min al-hanabila. A mazhabar Hanabila, wajen malaman Hanabila, wannan zancen da muka kawo shine maganan da ya shahara a wajen su, cewa mace da take jinin biki za ta rama sallolin da ta yi lokacin da jinin ya dawo mata bayan ya yanke ya dawo. To idan ya dawo din ba za ta tsaya ta daina sauran ibadu ba, saboda mashkukun fihi, akwai shakka a cikinsa. To za ta ci gaba da ibadunta, za ta na sallah da azumi, in ta yi tsarki ta gama sai ta ƙara biyan su. Ta yi ne kuma ta sake biya. Shine sai malaika ta wasu abin da yake daidai kuma a cikin wannan kaulin da muka kawo yanzu ko matsalar da muka karanta yanzu, malaika ta anna dama idza awadaha fi zamanin, idan jinin nan ya dawo yake dawo mata, wato ya tafi sai ya ƙara dawowa, jinin biki kenan, fi zamani a ɗan wani lokaci, yumkin an yakuna nifasan, wannan jinin fatawi ya zama nifasi ne, jinin a biki, wa huwa nifasu. To in zama hakan to sunansa jinin nifasi. Wa illa, in kuma ba jinin nifasi ba ne, fa huwa haidun, wato jinin al'ada ne, ko dai ya zama jinin nifasi ko dai ya zama jinin al'ada. Illa ne yastamirra alaiha, sai kuma fa in wannan jinin ya yi ta tafiya kuma bai yanke ba, fa malaika ta fa yakunu istihada, dan daga nan kuma sai jinin ya zama sunansa jinin istihada, jinin ciwo. Wa hadha qaribun mimma naqalahu fi al-Mughni, wannan shine yafi kusa da abin da aka nakalto shi a cikin Mughni an al-Imam Malik, daga Imam Malik, haythu qala, inda ya ce a cikin littafin kenan, wa qala Malik, sai ya ce qala Malik, Imam Malik ya ce in ra'at ad-dama, in dai ta ga jini ba'da yawmaini, bayan kwana biyu, aw thalathatin, ko kuma kwana uku, ya'ani min inqita'ihi, yana nufin daga yankewansa, jinin nifasin kenan. Ta ga jinin bayan kwana biyu ko uku da yankewansa, fa huwa nifasu, sunansa jinin nifasi. Wa illa fa huwa haidun, in kuma ba nifasi ba ne to sunansa jinin al'ada. Na fata mun gane. Intaha, maganarsa ya kare. Malaka ce wa huwa muqtada ikhtiyar Shaykhul Islam, wannan shine abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya zaba. Wa laysa fi dima'i shay'un mashkukun fihi bi hasab al-waqi'. Ji Ibn Taymiyyah ke cewa ai jini babu wani abun shakka a cikin sa, in jini ya fito dole a san na mene kenan. Walakin shakku, sai dai abin da za a shakka daga a ciki shine amrun nisbi. Walakin shakku, sai dai shi shakka da yake cikin jini din, jinin da zai zo mace shine amrun nisbi, wani abu ne wanda yake da nisba, wato kamar yana da percentage.
Ba wai 100% ba ne, wani ɓangare ne na percentage da yake yakhtalifu fihi nas, wanda wato za a samu percentage ɗin da mutane sun yi saɓani a cikinsa, bi hasabi ulumihim wa afhamihim, gwargwadon iliminsu, gwargwadon fahimtarsu. Wal kitabu was sunna, sai ya ce amma fa ka sani littafin Allah alqur'ani was sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fihi ma tibyanu kulli shay, ya ce akwai bayanin komai a ciki, sai dai in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba, ka je ka nemi sani. ولم يوجب الله سبحانه وتعالى سبحانه على أحد أن يصوم مرتين. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala bai wajabta wa mutum ya yi azumin farilla har sau biyu ba. Na fata mun gane, kamar yadda muka karanta ba wancan kaulin da yake cewa in dai ta ga jinin nifasi ya dawo mata bayan misali kafin ya cika 40 ya tsaya, sai kuma rana ta 40 ya dawo ya ci gaba, za ta ci gaba da sallah da azumi, kuma ta yi tsarki ta rama wannan sallah da azumin da ta riga ta yi shi ba. Shine Ibnu Taymiyya yake cewa ai littafin Allah da hadisan manzo Allah ba su nuna cewa mutum ya farilla kuma ya zo sake ramawa. Ina fatan mun gane. Saboda littafin Allah da hadisan manzo Allah akwai bayanin komai a cikin su. Shine malaka cewa lam yujibillahu subhanahu ala ahadin, Allah bai wajabta wa wani ba an ya suma marratayn, ya azumin Ramadana har sau biyu, aw ya tufa marratayn, ko kuma ya tawafin farilla har sau biyu, illa ne kuna fil awwal khalalun, sai fa in an samu wani gibi a cikin na farkon, la yumkin tadarukuhu illa bil qada, wanda ba za a iya riskansa ba gibin nan sai fa in an biya wannan ibada. To shine mutum zai maimaita ibada, amma mutum ya ibada ta farko shi ke ya riga ba sai an maimaita ba. Malaka cewa wa amma haythu fa'ala al-'abdu ma yaqdiru alayhi min at-taklif, ya ce a lokacin da bawa ya aikata abun da zai iya daga cikin abubuwan da suke wajibi a kansa, bi hasabi istita'atihi, gurgudan ikonsa, faqad bari'at dhimmatahu, to wannan ya kuɓuta daga zimmarsa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi cikin Qur'ani, Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗaurawa wani rai ko wata rai abu sai abun fa da za ta iya, illa wus'aha, sai abun da za ta iya yi. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ƙara cewa, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa fattaqullaha, ku bi dokokin Allah, mastata'tum, gurgudan iyawarku. Wannan shine bambanci na tsakanin jinin al'ada da jinin nifasi na huɗu kenan. Malaka ce alfarqul khamis, bambanci na biyar, bainal haidi wan nifas, tsakanin jinin al'ada da kuma jinin nifasi. Annahu, ka sani cewa fil haidi, a cikin jinin al'ada, idan tahurat qabla al'ada, idan mace fa ta yi take jinin al'ada sai ta yi tsarki kafin al'adar da ta saba, misali tana yin kwana 7 sai ta yi tsarki tun kwana 5, shine malaka ta jaza li zawjiha jima'uha biduni karaha, ya halatta mijinta ya kusance ta ba tare da wani karaha ba, karhanci. Ina fatan mun gane jinin al'ada, idan mace daman ta saba yin kwana 7 sai jini ya tsaya kwana 5, shikenan za ta ci gaba da mu'amalanta da ibadunta da mu'amala da mijinta kamar yadda ta saba, babu wani karhanci a cikin wannan magana. Wa amma malaka ce wa amma fi nifas, amma baka sani a cikin shi jinin nifasi, jinin biki, idan tahurat, idan mace ta yi tsarki qabla al-arba'in, kafin kwana 40, fa yakrahu li zawjiha ajma'uha, wato kara akwai karhanci, shi makruhi ne shi mijinta ya kusance ta, alal mashhuri fil mazhab, abin da ya fi shahara a cikin mazhab na Hanabila kenan. Was-sawabu, malaka ce abin da yake shine daidai, la yakrahu lahu jima'uha, wato ba a karhanta masa wato kusantar da, ba za a karhanta ma ba, abu shine yafi daidai, babu karhanci a dan mutum jinin Allah, jinin biki ya tsaya wa matarsa tun kafin kwana na 40 ba haramun ba ne dan ya kusance ta, ai ba makaruhi ba ne dan ya kusance ta. Malaka ce wa huwa qawlu jamhurul ulama, wannan shine maganan malamai mafi yawa, li'anna al-karahata, saboda shi ka sani cewa lalle shi karhanci ba a ce makaruhi ne, hukmuhu hukmun shar'i, na Li'anna al-karahata hukmun shar'iyyun, saboda shi karhanci wato hukunci ne na shari'a, yahtaju ila dalilin shar'i, don haka yana buƙatar dalili daga shari'a. Tunda hukunci ne na shari'a, to dole yana buƙatar hukunci daga shari'a. وليس في هذه المسألة سوى ما ذكره الإمام أحمد. Yace wannan matsalan babu wani abu da yake cikinta sai abin da shi Imam Ahmad an Uthman Ahmad bin Hanbal kenan ya ambato daga Usman bin Abil As, daga wani da ake ce masa Usman bin Abil As, annaha atatu qabla al-arba'in, ay lalle wata abin matarsa ta zo masa kafin kwana 40, wato ta zo wajensa da niyyar mu'amalar aure. Faqala, sai yake ce mata, la taqrabini, kar ki kusance ni. Wa hadha la yastalzimu al-karaha, wannan maganin da yayi din baya nuna cewa karhanci ne, li'annahu qad yakunu minhu ala sabil al-ihtiyat, taƙila wannan abin da yayi saboda ihtiyati ne, wato neman abu mafi dacewa, ba wai yayi ba ne dan karhanci. Khawfan, saboda tsoron min annaha lam tataqayyan at-tuhur, min annaha lam tataqayyan at-tuhur, wato yana tsoron kar ita kanta ma matar bata tabbatar da tsarkin cewa ta yi tsarki ba, tunda jinin biki galibi ana yin kwana 40, to matarsa ya za ta zo masa ƙasa da kwana 40? Au ya ce ko kuma min an ya taharraka dam, ko kuma yana tsoron kada jini ya yi motsi, wato ya taɓo jini a cikin a jikinta, bi sababil jima', saboda wannan kusantan na aure din, yana tsoron kar su yi mu'amala aure har jini ya taɓo jini kuma ya ƙara zubowa ko wani abu. Aw li ghairi zalika, ko kuma wani dalili nasa min al asbab, daga saboda wani dalili. Wallahu a'lam. Wannan shine bambanci na biyar tsakanin jinin al'ada da jinin biki. Ma'ana jinin biki da jinin al'ada, wato idan mace tana jinin al'ada kwana 7 sai jinin ya tsaya tun kwana 5, ba haramun ba ne don mijinta ya kusance ta su yi mu'amalar aure, ba matsala. Sannan haka nan jinin nifasi, kamar yadda baya malam ya bayyana, mace ce take kwana 40 jinin nifasin ta sai ta tsaya tun kwana 30, shikenan za su iya mu'amala ta aure ta da mijinta, babu wani matsala, babu karhanci. Wannan shine abin da yake bambancin su na biyar. Daga wannan shine muka kawo ƙarshen abubuwan da suka shafi jini da yake zuwa mace. Mun yi jinin al'ada, mun yi jinin biki, sannan mun yi jinin afwan, mun yi jinin al'ada, mun yi jinin istihada, sannan mun yi jinin biki. Wannan su ne jini guda uku, kuma mun riga mun kammala su. Yanzu fasalin da za mu yi a gurguje za mu karanta shi saboda yana da alaƙa ne da shi ma jini ɗin. Malaka ce alfasul sabi, fasali na bakwai. في استعمال ما يمنع الحيض أو يجلبه. Malaka ce a fasali na bakwai shine zai mana magana ne akan amfani da abin da zai hana zuwan jinin al'ada ko kuma abin da zai janyo shi. Na fatan mun gane. Wa ma yamna'u al-hamli aw yasqutuhu, da kuma abin da zai hana ɗaukan ciki ko kuma abin da zai zubar da ciki ɗin, ko kuma ya sa a cire abin da yake cikin ciki ɗin, ko zubewa ko zubar da ciki ko kuma cire abin da yake ciki. Na fatan mun gane. Shine malai faɗa mana daga gaba ta farko, shine isti'malul mar'ati ma yamna'u haiduha ja'izun bi shartayn. Wato mace ta yi amfani da abin da zai tsayar da jinin al'adanta ya halatta, amma ba da sharaɗi guda biyu. Ya halatta mace ta yi amfani da abin da zai tsayar da jinin al'adanta, ko magani ko wani dalili ko wani abu ko wani abu, amma fa da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, Allah ya khsha ad-dararu alaiha, ya zamanto wannan abin da za ta yi amfani da shi na tsayar da jinin al'adanta ya zamanto ba a shakku ko kaɗan akan cewa zai kama ta matsala, wana babu matsala dan ta sha, ko a likitance ko al'adance ba matsala, kawai dan ta sha lafiya kalau, bare ɓata mata, bare taɓa lafiyanta ba. Fa in khushiya darar, idan kuma an ji tsoron zai iya taɓa lafiyanta, dararu alaiha zai iya taɓa lafiyanta, min dalika, daga wannan abin da ta yi amfani na hana jin zuwa jinin al'ada, malaika ta fala ya juzu, dan haka a nan bai halatta ba. Abu biyu za mu fahimta nan kai tsaye, za a iya cewa Ya halatta mace ta yi amfani da abin da zai tsayar mata da jinin al'ada, amma da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine kada abin ya zamanto zai cutar da ita. In zai cutar da ita, haramun ne. In ba zai cutar da ita ba kuma, ya halatta. Ina fata mun gane. Sai malam yake cewa dalilin da yasa aka ce bai halatta ba in dai ana tsoron zai cutar da ita, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa, li qawli ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku cikin halaka. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki: wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah madaukakin sarki kana bikum rahiman, ya kasance gare ku rahiman, mai tausayi ne, mai jin kai. Wannan shine sharaɗi na farko, kar abin ya zamanto zai cutar da ita. Na biyu kuma, abin da za ta yi amfani da shi wajen tsaye da jinin al'ada, an ya kuna zalika bi idnin zawj, to zamanto dole fa ta nemi izinin mijinta. Ba haka kawai za ta je ta nemi magani ko kuma ta nemi wani abin da za ta tsayar da, ko ta san wani dabarar da za ta tsayar da jinin al'ada ba, ta nemi izinin miji ya sani. In kana lahu ta'alluqun bihi, in abun in hakan tsayarwan yana da ta'allake, yana da alaka da shi. Misali shine an takuna mu'tadda, ta kasance tana cikin al'ada, a afwan, tana cikin na mene, idda, wato tana cikin idda na mijin kenan. Daga misali ya sake ta, to za ta sanar da shi, in dai sakin ɗaya ne ko biyu ne. Ala wajhin tajibu alaihi nafaqatuha. Misali yana da alaka da mijin ne ta hanyar misali yana ciyar da ita, ya sake ta ne saki na ɗaya ko na biyu, wajibi ne dama miji ya ciyar da matar da ya saka saki ɗaya ko biyu, tunda za ta akwai kome. Sakin da za a yi kome, wajibi ne ya ciyar da ita, ba wai dan ya sake ta shikenan komai ya tsaya ba. To a wani yanayin mace ma za ta yi kuɗin da an sake ta, to za ta nemi izinin miji. Fatasta'malu kenan, kaga wadda ba a sake ta ba ita tafi dacewa ma dole ta nemi izinin miji, balle ga wacce ba an sake ta ma an ce ta nemi izini, balle kuma wacce ba a sake ta ba. Fatasta'milu ma yamna'u al-hayd litatula al-mudda. Dan haka za ta iya, in dai mijin ya bata izini, sai ta yi amfani da abin da zai tsayar mata da jinin al'ada litatula al-mudda. Afwan, idan abu yana da alaƙa da saki da idda, shine ma ta kada ta yi sai ta nemi izinin miji, saboda gudun kada ta yi amfani, shine fatasta'malu ma yamna'u al-haid, saboda kada ta yi amfani abin da zai tsayar da jinin al'ada li tatulal mudda, saboda kwanakin ya tsayi, ana kwanakin idda ya tsayi. Maimakon ta yi jini uku, sai ga jini na farkon ma bai zo ba, saboda ta yi wani dabarun ta ya tsaya, ko ta sha magani ko wani abu, jinin baya zuwa. Kuma idda ana lissafi da jini ne ba kwanaki ba. To malai wa tazdada alaihi nafaqatuha. Kaga kenan in dai jinin bai zo ba ta gama idda, kaga za ta ƙara masa nauyi da yake kan shi din na ciyarwa. Maimakon ta jini uku shikenan, a yanzu ta ƙara tsawon jinin har ya yi yawa. To wannan yana daga cikin abin da ya sa ba zai halatta ba. Fala yajuzu laha, malaikata bai halatta gare ta ba, an tasta'mila ma yamna'u al-hayd hina idhin illa bi idni. A irin wannan yanayin to bai halatta ta yi amfani da abin da zai tsayar da jinin al'ada ba sai da izinin shi miji ɗin. Malaka cewa kazalika in tabbata, haka nan idan ya tabbata cewa annan man alhaidi yamna'u alhamla, ya tabbata cewa shi wannan jinin, afwan, wannan hana zuwan jinin al'adan zai sa wato a ƙi ɗaukan ciki, ma'ana idan an yi amfani da wannan maganin zai sa ba za ta ɗauki ciki ba. Fala budda min izinin zawj, anan ma dole ta nemi izinin mijin, ya yadda ko bai yadda ba. Wa haisu sabata aljawaz, to idan hakan, idan an samu wato an samu yardan mijin, ko kuma likitoci sun yi bayani akan cewa lallai in ta sha wannan maganin ko kuma ta yi amfani da wani dabara ba zai hana ɗaukan ciki ba. Malai ke cewa fal aula adamu istimalihi man da haka abin da ya fi shine rashin yin amfani da shi, illa li hajatin, sai dai kuma inda wani dalili, misali li'anna tarka at-tabi'a, saboda barin ɗabi'a yadda mutum Allah ya yi shi, mutum ya ƙoƙari ya canja, alama hiya alaihi, akai yadda ta saba, Ko yadda halittanta yake, aqrabu ila i'tidal as-siha was-salama. Wato ta tsaya yadda Allah ya yi ta, ta jinin ta yadda Allah ya yi ta ba tare da sha magani ba, shi ya fi samar mata lafiya da aminci. Ana ba a tsoron za ta shiga wani yanayi inda tana da lafiya, amma ta sha wani maganin ba tabbas, ba lallai ba ne ba ta tabbacin cewa ta yi amfani da magani kaza ko ta yi dabara kaza za ta samu lafiya a karan kanta ba. To barinsa shi ya fi. Abu na biyu shine, ko in ce abu na gaba shine, wa amma isti'malu ma yajlibu al-haid fa ja'izun. Shi ma abin da za a yi, za a sha ko magani ko wani abu, abin da za a yi ya kawo janyo jinin al'adan, a janyo shi da wuri, shi ma ya halatta, amma fa da sharuɗai guda biyu. Shi ma malai ke cewa al'awwal, a sharaɗi na farko shine Allah ta tahayyala bihi ala isqat wajibin, wato kada ta yi wani, wato ta yi wani wayo na janyo al'adar, mana za ta janyo al'adar ne saboda ta yi wani wayanta na wani abu, ala isqat wajib, saboda saukar da wajibi. Misali shine inda za mu fahimta, an tasta'milahu qurba Ramadan. Misali tana so abin ta yi amfani da abin da zai janyo mata jinin al'ada duk za a shiga Ramadan. Na kamar misali gobe za a shiga Ramadan, kawai sai ta janyo shi. To wannan wayo take yi kenan. To wannan yana nuna bai halatta ba inda za ta yi haka. Sharaɗi shine kar ya zama haka. Min ajali an tuftira, saboda wai ta samu ta ci abin nan, ta ajiye azumi, aw li tasquta bihi salah, ko kuma ta yi dabara saboda ta samu ta ƙi yin sallah ɗin, ta janyo jinin al'ada saboda ta ƙi yin sallah ko kuma ta ƙi yin azumin Ramadan a watan Ramadan. Malaka ce in haka ne to bai halatta ba, wani ko da zalik ko kuma wani abu kamar haka, in dai da irin wannan ne to bai halatta ba. Sharaɗi shine ya zama to ba don wannan abun aka yi shi ba. Asani, sharaɗi na biyu da yake sa mace, yake halarta, yake ba da halacci ga mace ta yi amfani da abin da zai janyo mata jinin al'ada shi ne an yakuna zalika bi idnin zawj, ai ta yi hakan da izinin mijinta, la'anna husul al-haid, saboda samuwar jinin al'ada, yamna'uhu min kamal istimta, yana hana shi cikar jin daɗi da matarsa. Wala yajuzu istimalu ma yamna'u haqqahu illa bi rida, saboda haka ba za a yi amfani da wani abun da zai tauye masa haƙƙinsa na aure ba sai da yardansa shi miji ɗin. Wa in kanat mutallaqa, idan mace ta kasance an sake ta, fa inna fihi ta'jilu isqat, idan ta ce za ta janyo jinin, to ta kenan ta gaggauto da isqatu haqqi zawj, wato ta jefar da wato haƙƙin miji minan raja'ati, saboda yayi kome ya dawo da ita in kana lahu raja'a. Misali mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya ko na biyu, kaga akwai kome kenan. Tunda akwai kome, in ta je ta janyo, a ta yi amfani da abin da zai janyo mata jinin al'adanta da wuri, kaga shi bai sani ba, zai lissafi misali ta iya wata 2 ko 3 ma kafin na ita uku ma da yan wasu kwanaki kafin jini, kafin wato iddan ta ya kare. Don ta janyo da wuri, misali a wata ɗaya ta gama ko wata 2, ta shiga haƙƙinsa na kome ɗin da zai bai da wannan damar, ta tauye masa haƙƙinsa. Abu na gaba shine fa amma istimalu ma yamna'u al-hamli fa ala naw'ain. Amma yin amfani da abin da zai hana ɗaukan ciki, to abu guda biyu ne, sun kashi biyu ne. Al'awwal, na farko shine an yamna'uhu man'an mustamirran, fa hadha la yajuz. Wato a yi amfani da abin da zai hana ɗaukan ciki har abada, wannan bai halatta ba. Li'annahu yaqta'u al-haml fa yaqillu an-nasl, saboda wannan zai sa ba za a ɗau ciki ba, fa yaqillu an-nasl, sannan dalilin wannan abun sai nasal, wato abin nan zuri'a su zamanto ‘yan kaɗan, ba su da yawa. Wa huwa khilafu maqsud shari, kuma wannan ya saba wa wato manufan shari'a. Shari'ar musulunci ya halatta aure ne tsakanin jinsi guda biyu, mace da namiji, saboda a samu haihuwa da yawa, a samu wato al'umma ta musulmai su yawa. Wannan shine dalilin da yasa ake haihuwa, aka halatta aure har a haihu din a musulunci. To idan aka saba wannan, kaga kenan an saba wannan abu shari'ar musulunci. Min taksir al'umma al-islamiyya, wato an saba wa shari'ar musulunci ta samar da al'umma musulmai masu yawa. Wa li'annahu La yu'manu an yamuta auladaha almawjudun fatabqa armalatan la aulada laha. Kuma sannan yin amfani da abin da zai hana ɗaukan ciki yakan sa to a kasa, wato yu'man shine a rasa tabbaci, babu tabbas, babu tabbacin cewa wannan mijin zai rayu, zai iya mutuwa. An yamuta auladaha, wato afwan, babu tabbacin cewa ba yaran da suka samu din da take ganin cewa za ta sha abin da zai hana haihuwa, ba ta da tabbacin wannan yaran za su rayu, za su iya mutuwa. Almawjudun, wannan yaran za su iya mutuwa. Fa tabqa armalatan, sai ta zamanto gashi nan mijin ya mutu kuma yaran sun mutu, sai ta zauna armalatan, wato wanda mijinta ya bazawara, wanda mijinta ya mutu shine armala. La auladaha la za ta zauna babu ƴaƴa tare da ita, ga ta nan babu ƴaƴan, iya wanda ta ƙayyade ɗin sun mutu ko mijin ya mutu, kenan babu mai taimakon ta. Wannan ma kaga ya saba wannan tsarin da shari'a ta, wato ta abin manufan shari'a akan haihuwa ɗin. To in dai dan haka aka yi, to wannan ya haramta. Amma dan ɗan wani lokaci abin in an yi amfani da abin da zai hana haihuwa har abada, to wannan ya zama haramun. Abu na biyu, nau'i na biyu shine an yamna'uhu man'an mu'aqqatan, wato ayi amfani da abin da zai hana haihuwa na ɗan lokaci kaɗan. Misali, an takuna almar'atu kathiratul hamli, mace ce ta zamanto tana yawan ɗaukan ciki, shekara ɗaya, shekarar da ta haihu, shekarar ta ƙara ɗaukan ciki, ma'ana kwanika, tana yawan kwanika, to wannan za ta iya amfani da shi kenan. Wal hamlu yarhaquha, kuma ɗaukan ciki, mu fahimta, tana yin kwanika kuma kwanikan yana ba ta wahala, ba wai tana yin kwanika lafiya kalau kuma ta ce ai ta kaza kaza ta gaji, a yana ba ta wahala ko cutarwa, yana cutar da ita. Fatuhibbu an tanzuma hamlaha, sai ta so ta tsara yadda za ta haihu din kulla sanataini, misali ta ce duk bayan shekara marratan za ta haihu sau ɗaya, aw nahwa dhalika, ko kuma na makamancin haka. Fa hadha jaiz, in dai irin wannan ne ya halatta, bi shart, shi ma bi sharadin an ya'zana biha zawjuha, sai mijinta ya bata izini, wa alla yakuna bihi dararun alaiha, kuma ya zamanto wannan abin da za ta yi amfani da shi na ƙayyade haihu abunan rashin kwanika da wuri-wuri ɗin, ya zamanto babu cutarwa a tare da ita. Wa daliluhu, dalilin kuma haka, annas sahaba, dalilin wannan kaulin da aka ce za a iya amfani da abin da zai iya rage haihuwa ko ga wacce take kwanika akai akai, misali ta rage zuwa ɗan wani lokaci bayan shekara 2, to wannan ba matsala, sai ba zai cutar da ita ba. Dalili shine annas sahaba, sahabbai sun kasance, annas sahaba ta kanu, sahabbai sun kasance ya azuluna, suna yin azlu. Azlu shine lokacin da ake kwanciyar aure, a namijin ya zame daga cikin matarsa ya yi inzali a gefe, to wannan shine azulu ɗin. To sahabbai sun kasance suna yin azulu an nisa'ihim, daga matansu, fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, min ajali alla tahta min tahmila nisa'uhum, saboda wai kada matansu su ɗau ciki. Falam yunhahu an dalik, a wannan lokacin da annabi yana raye kuma ana saukar da wahayi, ba a hana su yin wannan abun ba. Shine wannan dalilin yasa kenan ya halatta a yi amfani da abin da zai dakatar da haihuwa zuwa ɗan wani lokaci, ba matsala. Shi ma dalilin, misali in mace tana cikin kwanuka ko kuma haihuwan yana bata wahala, shine kaɗai. Amma haka kawai a ce don ba a son ‘ya'ya ko ba a son waye, wannan zai saɓa umarnin Allah, amma don cutarwa ko wani abu za a iya dakatar da shi. Malaka ta wal azlu, shi kuma azlu shine an yi jami'a zawjatahu, shine mutum ya kusanci da iyalinsa, wa yanzi'a inda al-insa, sai ya zame a lokacin da zai zo inzali, fa yanzilu kharij al-fard, sai ya yi inzali a gefe. To wannan shine ake cewa azlu. Wa amma isti'malu ma yasqutu al-haml ala naw'ayn, amma yin amfani da abin da zai zubar da ciki ko kuma abin da za a cire ciki ba normal haihuwa ba, shi ma kashi biyu ne. Al-awwal, na farko shine an yaqsida min isqatihi itlafuhu. Na farko, ai nau'i na farko shine ayi nufin wato zubar da wannan cikin ko kuma cire abin da yake cikin, itlafu, kawai dan ayi asarin shi. Fa hadha in kana ba'da nafkhi ruhi, wannan in ya kasance bayan an busa wa abin da yake ciki rai, fa fihi, in an busa masa rai ne aka yi niyan a zubar da cikin, Wa huwa haramun, wannan haramun ne kai tsaye, bila raibin, babu kokonto a ciki. La'annahu qatlu nafsin muharrama bi ghairi haqqin, wato saboda hakan ai kashe rai ne, tunda an riga an busa rai ya zama kashe rai ba tare da hakki ba. Wa qatlun nafsil muharrama, kuma kashe rai wanda aka haramta, wanda ba ta da laifi, haramun haramun ne bil kitabi was sunna, kamar yadda Qur'ani da hadisan manzo Allah suka nuna haka, wa ijma'ul muslimin, da kuma ijma'in malamai. Wa in kana qabla nafhi ruhi fihi, idan kuma ya zamanto zubar da cikin kafin a busa rai ne, faqad ikhtalafa ulama fi jawazihi, malamai sun yi saɓani a halaccin yin haka din. Suka ce minhum man ajazahu, daga cikin su akwai wanda suka halatta hakan, wa minhum man mana'ahu, daga cikin su akwai wanda suka nuna cewa bai halatta ba. Wa minhum man qala, daga cikin malamai akwai wanda ya ce, ko ɓangaren malamai akwai wanda suka ce ya juzu ma lam yakun alaqa, ya halatta in dai yaron abin da yake cikin bai zamanto alaka, gudan jini ba. Ai ma lam yamdi alaihi 40 yawman, ai kenan abin da yake cikin bai zama bai kai kwana 40 ba, to wannan dan an zubar da shi kuma su malaman nan suka ce ya halatta. Wa minhum man qala, daga cikin malamai akwai wanda suka ce ya juzu ma lam yatabayyan fihi khalqu insan, ya halatta muddin dai abin da yake cikin bai abin nan halittar mutum bai bayyana a tattare da shi ba. Wal ahwat, malai ce abin da yafi, wato abin da yafi na kore shakku, al-man'u shine haramci din, min isqatihi, zubar da ciki din, illa li hajatin, sai dai inda akwai wani dalili, ka an takuna al-ummu marida. Ma'ana in nace zubar da ciki ba ina nufin zubar da ciki na shan magani ko na ba, ko kuma ina nufin zubar da ciki zai iya shiga, sannan kuma a yi tiyata a cire ciki ba dai ta hanyar da aka saba haihuwa ba, shi nake nufi da isqat ɗin, zubar da ciki. In nace zubar da ciki haka nake nufi. Malai ke cewa illa li haja, saboda sai dai inda wani haja, inda wani dalili, ka an takuna al'ummu, kamar misali a samu ita mahaifiyar maridatu, ba ta da lafiya, la tahtamilu alhaml, ba za ta iya ɗaukan wannan cikin, ga cikin ya riga ya shiga jikinta, amma ba za ta iya ɗaukan cikin ba. Cikin in ta ce ta ci kuɗi to zai iya cutar da ita ko ta rasa ranta ko wani abu, dole kenan za a cire cikin. Wannan dalili ne wanda zai sa a iya cire ciki, amma ba haka ba haramun ne zubar da ciki. Aw nahwi dalika, ko na makamancin haka. Fa yajuzu, sai da kai ce ya halatta isqatu hina izin, isqatuhu hina izin, a wannan lokacin da mace idan ta ɗau ciki ba za ta iya ɗaukan wannan cikin ba, zai cutar da ita, zai halaka ta ko kuma ya kama ta wani cuta, to ya halatta a zubar da shi ko a cire shi. Hina illa an in mada alaihi zamanun, sai fa in ya kai wasu kwanaki, yumkinu an yatabayyana fi khalqi insan fa yamna. Shi ma fa idan ya kai wasu kwanakin da har halitta ya bayyana a jikinsa, halittar mutum, to haramun ne shi ma a zubar da wannan cikin. Kafin dai ya halitta ya bayyana a jikin abin da yake ciki din, ba laifi idan an zubar in ana tsoron zai iya cutar da matar da take ɗauke da cikin. Mun fahimta, ba wai yana nufin haka kawai a je a zubar da ciki don ba a son yaro ba. Ina fa mun fahimci karatun. Za a zubar ne ko kuma a cire abin da yake cikin hanyar tiyata ko magani ko wani abu, idan an tabbatar da cewa cikin zai sa wannan mahaifiyar ta rasa ranta ko kuma ta sami wani cuta ya same ta, to wannan sai a zubar da cikin ko kuma a cire a yi tiyata. Wallahu alam. Allah ce, mala ya ce shi Allah ne mafi sani. الثاني نوعي na biyu shine an Allah ya qasida min isqatihi itlaf, wato a zo cire cikin ya zamanto ba wai an yi niyan dan a salwantar da abin da yake cikin ba kawai a rabu da shi, a ba dan haka aka yi ba. Malai ce misali shine bi an takuna muhawala, kamar misali a yi yunƙuri isqatuhu inda intihai muddatil haml, kamar misali a yi ƙoƙarin cire abin da yake ciki din lokacin da zo yin haihuwa kenan. Misali lokacin haihuwanta yayi ta kasa haihuwa, to ba laifi ba ne dan an yi isqat. Shine nace muku idan ce isqat zai iya ɗaukan zubarwa, zai iya ɗaukan tiyata, cirewa normal gashi nan. To shi malai idan ya zamanto mace lokacin haihuwanta yayi ta kasa haihuwa, to ba laifi ba ne dan an yi wani dabara an cire ɗan, ba laifi ba ne ta hanyar misali ko tiyata ko na makamancin haka. Malai ke cewa wa qurbul wad' fa hadha jaiz, dan ya zamanto kusa da haihuwa ne aka cire ɗan, wannan ba laifi, ya halatta. Bi shart, shi ma ba da sharat, Allah ya kuna fi dhalika dararun ala al-um, ya zamanto Babu cutarwa ga ita mahaifiyar, wala alal walad, ko kuma shi yaron. Wa alla yahtaja al'amru ila amaliya, wannan abin kada ya zama yana buƙatar wani operation. Fa in ihtaja ila amaliya, idan ya buƙaci operation kuma, falahu halat arba'a, yana da yanayi guda biyar. In dai ya buƙaci operation, za a cire ciki na lokacin haihuwa, sai ya buƙaci sai an yi operation. Malai yake cewa ga yanayi guda huɗu da za a kula da shi. Malai yake cewa al'ula, na farko, an takuna al'ummu hayyatan, ya zamanto mahaifiyan ga ta nan a raye, wal hamlu hayyan, kuma shi ma abin da yake ciki yana raye, yana da rai. Fala tajuzu al-amaliyya illa lid-darura. To saboda haka babu wani abin da yasa ayi operation sai inda da wani dalili. Kun ga musulunci bai bar komai ba sai da ya taɓa komai. So bai halatta a yi wa mace tiyata haka kawai ba. Misali, ba a tsoron don wani ya cuta, kawai haka kawai ta je a mata operation, a'a, sai in an tabbatar a likitance, an tabbatar cewa zai cutar da ita, kuma yaron yana da rai, gashi na yaro yana da rai, uwar tana da rai, to bai halatta a yi operation ba, sai fa an tabbatar da cewa haihuwan zai cutar da ita ko kuma ba za ta iya haihuwa ba, sai lallai operation, wannan ba matsala. Malaka ce illa littarura, sai in akwai wani larura, bi an ta ta'assara wiladatuha, kamar misali ba zai taɓa yiwuwa ta haihu ba, zai bata wahala, فتحتاج إلى عملية, to dole tana buƙatan ayi operation. وذلك لأن الجسم أمانة عند الله، عند العبد. Saboda abin da yasa aka ce bai halattan ba, saboda shi jiki na ɗan adam amana ne ga ɗan adam ɗin, ga bawa. Jiki amana ce ta bawa, Allah ne baka amana, dole ka kula da ita. Wala yatasarrafu fihi bima yukhsha minhu illa li maslahatin kubra. Saboda haka ba za a yi abin da ake jin tsoron afkuwarsa ba, ko da dalili na magani ne, sai fa inda wani maslaha, babban maslaha. ولأنه ربما يظن أن لا ضرر في العملية فيحصل الضرر. Wani lokaci ma ya ce so da yawa za a yi tunanin babu wani matsala, kaga za a yi operation, sai an je an yi operation ɗin kuma kaga an samu matsala ɗin. Ya ce to irin guje wannan, sai an tabbatar lalle ban haihuwan zai kawo matsala, to sai a yi. In ma ba matsala kuma shikenan, sai a bar ta ta haihu da kanta, tunda ɗan ma yana da rai, ita ma ga ta nan da ranta. Yanayi na biyu shine athani, hali na biyu shine an takuna al'ummu maitata, mamar ta zama ta rasu, wal hamlu maitata, shi ma ɗan da yake ciki ya zamanto shi ma bai da rai. Fala yajuzu ijra'ul amaliya. Malaka ce a wannan yanayin bai halatta a yi wani operation ba, li ikhrajihi, dan a cire ɗan, li adamil fa'ida, saboda babu wani fa'ida, uwar ba ta dare, ɗan ma bai da rai, to mene sai an yi operation? A bar shi kawai a ciki, a je a binne su tare, shikenan. الثالثة, yanayi na uku shine an takuna al'ummu hayyatan wal hamlu mayyitan. Ga nan mahaifiyar tana da rai, amma ɗan da yake cikinta, ga nan ta zo haihuwa, watan haihuwan ya zo ko kuma ranar haihuwan ya zo, amma ɗan bai da rai. Fa yajuzu ijra'ul amaliyya ila ikhraji. To wannan yanayin ya halatta a yi operation dan a cire abin da ke cikin ciki ɗin. Illa an yukhsha darar, sai fa idan an shi ma an ji tsoron cutarwa alal ummi, ga ita mahaifiyar, li'anna zahir, saboda abin da yake ya bayyana a fili shine, wallahu a'lam, Allah ne mafi sani, annal hamla, abin da yake ciki, idan mata, idan ya mutu, la yakadu ya khuruju biduni al-amaliyya, ba zai taɓa fitowa ba sai in an yi operation. Fastimraruhu fi batniha yamna'uha min al-haml al-mustaqbal, wato barinsa a cikinta zai hana ta ta ɗau wani ciki ɗin, to gara a cire shi. Wa yashqu alaiha, kuma zai takura mata idan bar shi a cikinta. Rubbama tabqa ayyiman, ya ce wata kila ma ka ganta ta zauna haka, wato kamar wanda ba ta da miji, inda ce abu cikin yana jikinta, ɗan ya riga mutu, ba a cire ba, za ta zama mijinta ma ba zai kula ta ba, ba za su yi mu'amala ta aure, za ta zama kamar wanda ba ta da miji. Idan kanat mu'tadda min zawjin, idan ta kasance tana, wato tana cikin idda ne na wani miji sabiq, mijinta na baya, ma'ana tana cikin mijinta ne, tana da ciki ya sake ta, har lokacin haihuwa ta zo aka ce ɗan ya rasu, kuma in ba a cire ɗan ba kenan kaga za ta zauna haka babu namiji, kuma za ta sha wahala ta dole. To anan ya halatta a je a mata operation ɗin. Arabi'a, hali na yanayi na huɗu shine an takuna al'ummu maitata wal hamlu hayya, a samu mahaifiya ga ta nan ta rasu, amma ɗan da yake cikinta yana da rai. Fa in kana la turja hayatuhu, idan wannan yaron da yake cikin ba a tuna, wato An tabbatar ba za a cire shi da rai ba, gashi na yana da rai a ciki, amma an cire shi ba zai zama ba rai, likitoci sun tabbatar da haka. Lam yajiz ijra'ul amaliya, to anan bai halatta ma a ce za a yi wani operation ba, ƙyale shi kawai. Wa in kana turja hayatu, amma fa idan ana da tabbacin za a samu abin nan, ko kuma ana fatan in an cire shi za a same shi da rai rayu. Wa in kana qad kharaja ba'dahu, kuma gashi nan har wani ɓangaren sa ma ya riga ya fito, shukka batan al-um, to za a iya tsaga cikin matar li ikhraj baqihi, saboda a fito da abin da yake sauran ciki din. Wa in lam yakhruj minhu shay, idan kuma gashi nan dan bai fito ba, ga mahaifiyar ta rasu amma dan yana cikin ciki bai ma fara fitowa ba. Faqad qala ashabuna rahimahumullah, ya ce mutanen mu sun ce kenan, su mutanen Hanabila sun ce la yashuqqu batn al-um, la yushaqqu batn al-um, ba za a tsaga cikin mahaifiyar ba li ikhraj al-hamli, saboda ciro abin da yake cikin, la'anna dhalika musla, suka ce saboda wannan musula ne. Dan ce musula shine wulaƙanta gawa, ina fatan mun gane, saboda kenan abin da yake cikin mahaifiyar da ta mutu, in ɗanta yana da rai an ce za a tsaga ta a cire, su wajen Hanabila su suna ga kawai kamar wulaƙanta gawa ne, to kuma musula wulaƙanta gawa kuma haramun ne a musulunci. Wasu shekhu ibn Uthaymeen yake cewa wasawab, abin da yafi daidai shine annahu yashaqqu al-batn, za a tsaga cikin, in lam yakun ikhrajuhu bidunihi, in misali ba hanyar da za a cire ɗan, dole sai ta wannan tsaga ciki ɗin, to dole za a tsaga a cire ɗan. Wa hadha ikhtiyar Ibn Hubaira, wannan shine zaɓin malami da ake ce masa Ibn Hubaira. Qala fil Insaf, ya faɗa a cikin littafinsa al Insaf, wa huwa al aula, wa huwa aula, wannan shine yafi daidai. Qultu, Usaimin rahimahullah yake cewa wala siyama, ya ce wala siyama fi waqtina hadha, ya ce musamman ma a wannan zamanin mu na yanzu, fa inna ijra' al-amaliyya, yin operation ko tiyata, laysa bi mithla, ai ba bai zama walakanta gawa ba, li'annahu yushaqqu al-badan, saboda ana tsaga cikin, thumma yukhatu, sannan a ɗinke shi, kinan bai zama walakanta gawa ba. Wa li'anna hurmatal hayyi, saboda kuma darajan rayayye a'zamu min hurmatil mayyit, wato ya fi daraja ko kuma yana da hurumi, shi raye yana da hurumi fiye da matacce. Wali anna inqadul ma'sum, kuma dalili shine saboda kuɓutar da ma'sumi min alhalaka, yana daga cikin halaka, wajibun. Ma'sum wanda yake cikin, wanda bai da laifi kuma ya faɗa cikin halaka kamar ɗan da yake ciki kenan, wajibin, dole ne a kuɓutar da shi. Wal hamlu, malai yake cewa shi kuma ciki, abin da yake cikin ciki, insanun, mutum ne shi ma, ma'asumun, wanda yake ma'asumi, fa wajaba inqadhuhu, to ya zama wajibi a cece shi. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Tanbihun, malai yake cewa tanbihi fil halat allati yajuzu fiha isqat al haml, a yanayin da yake halatta a cire abin da yake cikin ciki, fima sabaka, daga cikin abin da aka yi bayani a baya, labudda min idni man lahu alhamlu, to dole fa sai an yi nemi izinin wanda yake da cikin, wanda shine shugaban ciki, ma'ana mahaifi kenan ake nufi ko miji. Fi dalika, ya ce a cikin wannan, kazzauji, kamar shi mahaifi, in mahaifi ba nan a duba wanda kaninsa, in baya nan mahaifin kakansa, abin kakan abin da yake cikin kenan. Haka dai za a duba wanda ya fi kusa da wannan, kusa da shi ɗan da za a haifa ɗin. Wannan shine ƙarshen karatu na wannan babin. Sauran da abin da ya rage nasihohi ne da malam yayi akan mufti da sauransu. Malam yake cewa ilahuna, daga nan ne intaha ma aradna kitabatahu, wato abubuwan da muka so mu rubuta ya kare, fi hadha al-mawdu' alham, a cikin wannan maudu'i mai girma, wato shi fi dima'i tabi'iyya lin nisa, jini da ke zuwa na al'ada na ga mata. Malai ke cewa daga nan ne wannan bayanin da aka yi magana ya kare akan abin da muka so mu rubuta ya kare. Wa qad iqtasarna, malai ke cewa tabbas fa mun riga mun yi takasiri, wato mun yi, wato mun kashi in summary ne. Iqtasarna fihi ala usul al-masail, mun gajarta wannan karatun ne daga manya-manyan mas'aloli, wa dawabitiha, da kuma dawabit shine abubuwan da suke cikin matsalolin da suke wato Tare da matsalan. Wa illa, ya ce in ba dan haka ba, fa furu'iha wa juz'iyatiha wa ma yahdusu lin nisa min dhalika bahrun la sahila lahu. Yace ba dan haka ba, abubuwa da suke ɗaiɗaiku wanda suka shafi wannan karatu na jinin al'ada, malai yake cewa, da kuma abubuwan da suke faruwa da mata na jini ɗin, ya ce abu ne mai girma da yawa ne, kamar ka kwatanta shi maka ce kogi ne, a kogi bahar la sahila lahu, wanda bai da iyaka. Walakin albasiru, idan malai yake cewa sai dai wanda yake da kula sosai, yastati'u an yarudda al-furu'a ila usuliha, zai iya maida al-furu', wannan abubuwan kamar abubuwan da muka karanta, ila usuliha, zuwa ga asalinta. Misalin kaji asalin matsalolin sun fi haka girma, amma wanda ya fahimci wannan karatun zai iya maida wannan din zuwa asalinta, wal juz'iyat, da kuma abubuwan da suke jikin wannan matsalar, ila kulliyatiha wa dawabitiha, zuwa ga wato gamayyar wannan matsalar. Wa yaqisu al-ashiya bi nadha'iriha, kuma zai iya kiyasin abubuwa da nazair ɗinta wanda suke kamance da ita. Wali alamul mufti, mala yana bawa masu wato yin fatawa, yake ba shi shawara ko kuma yake masa nasiha. Wa ya'lamul mufti, lalle fa wanda yake yin fatawa ya sani, bi annahu wasitatun bayna Allah wa bayna khalqihi, ya sani fa shine wasita, shine yake shiga tsakanin Allah da bayinsa, da halittun Allah din kenan, shine yake shiga tsakanin su. Wato kai kake karanta saƙon Allah, kai kuma kake faɗa bayan Allah saƙon Allah, kai shine kenan kai kake shiga tsakanin Allah da halittunsa, kai kake faɗa musu abin da saƙon Allah yake ɗaukowa, yake ɗauke da shi. Fi tablighi ma ja'at bihi rusuli, wajen isar da wato abin da manzanninsa suka zo da shi. Wa bayanun lil khalqi, kuma wato kai ka sani kai ne kake yin bayani ga halittun Allah, kake bayanin wato abin da manzan Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, kake yin bayanin sa ga sauran halittu. Wa annahu mas'ulun, ka sani cewa lallai shi mufti mas'ulun, shi yana da mas'uliyya ce, amma fil kitabi was sunna, wato akan abubuwan da suka zo cikin littattafan, suka zo daga cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah. Fa innahu masdarani, su biyun nan dai su ne masdari guda biyu, allazani, wanda kullifa al-abdu bihima, wanda aka kallafa wa bawa a cikin su, wato su ne da aka kallafa wa bawa dole a cikin su zai nemo shari'a yadda ake ibada daga ciki, wal amalu bihima, kuma yadda ake da aiki da su, su ne aka kallafa bawa ya aiki da su. Wa kullu ma khalafa alkitabu was sunna, ya ce duk abin da ya saba wa littafin Allah da hadisan manzon Allah, fa huwa khata'un, tabbas wannan kuskure ne, yajibu radduhu ala qa'ilihi, dole a maidawa wanda ya faɗe ta. Duk abin da mutum zai faɗa, in shi mufti ne aka yana ƙoƙarin ba da fatawa, ya tabbatar daga hadisin manzon Allah yana da hujja, kuma yana da hujja daga littafin Allah alqur'ani. Ba haka ba, za a mayar masa da maganar sa, nashi ne, ba ruwan addini da wannan maganar nashi. Wa yajuzu al'amalu bihi, san haka ba za a yi aiki da maganar sa ba sai in yana da hujja daga nassi. Wa in kana qailuhu qad yakunu ma'zuran, idan kuma wanda ya faɗi wannan ya kawo wani fatawa, to in ya kasance yana da uzuri, mujtahidan, ya wato ya yi ijtihadi ne ko bai dace da daidai ba, to yana da uzuri. Fa yu'jaru, to a nan Allah zai bashi ladansa ala ijtihadihi, akan ƙoƙarin da yayi. Lakin ghayruhu al'alimu bi khatihi la yajuzu lahu qabuluhu, amma wanda ba shi ba, misali ba ijtihadi yayi ba, al'alimu bi khatihi, wanda ya san kuskure ne, da gangan ka jefa mutane cikin kuskure, su tambaye ka abu baka sani ba ka fada fatawa, to wannan ka sani cewa la yajuzu qabuluhu, irin wannan maganan ba halatta ma mutum ya karɓi wannan maganan ba. Wajibu alal mufti, wajibi ne akan shi mufti, an yukhlisa niyya, yayi ikhlasin niyya lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, wa yasta'inu bihi, kuma ya nemi taimakon Allah, fi kulli hadithatin taqa, a duk lokacin da wani al'amari ya faru na fatawa din, ya nemi taimakon Allah, kar ya nuna shi ya fi iyawa ko kuma yana dabarin da zai kawo wato wani hujja ko da ba daga littafin Allah ma, a kada ya haka, ya nemi taimakon Allah. Wa yas'aluhu ta'ala thabat, kuma ya roki Allah wato sabati, Wa tawfiqi, da kuma dacewa, wa lissawabi, ga daidai. Wajibu alaihi, wajibi ne akan shi mufti, an yakuna mawdi'u i'tibarihi ma ja'a fil kitabi was sunna, ya zamanto abin da yake lura da shi lokacin da zai fatawa, abin da ya zo a cikin Alkur'ani da abin da ya zo daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yanzura, sai ya binciken sa, wa ya bahas, sai ya bincike, fi zalika, a cikin waɗannan littattafai guda biyu, aw fi ma yusta'anu bihi, ko kuma abubuwan da zai iya dogara da su, min kalamil ahli ilmi ala fahimihima, wato daga cikin maganganun malamai masu ilimi, ala fahimihima, ga yadda suka fahimci ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi, yadda suka fahimta. Misalin mutum shi bai fahimta ba, sai ya duba fahimtar malamai me suka ce a kai, sai ya ɗauka wannan fahimtar nasu. Wa innahu kathiran ma yahdusu mas'alatun min al-masail, ya ce sau da yawa wani matsala zai faru, fa yabhasu anha al-insan, sai mutum ya je ya bincike, fi ma yaqdiru alayhi min kalami ahli al-ilm, gwargwadon abin da zai samu daga cikin maganganun malamai, thumma la yajidu ma yatma'innu ilayhi, sannan ba zai samu abin da zai kwantar masa da hankali, abin da zai gamsu da wannan maganan ba a matsalar da ta zo masa. Wa rubbama la yajid, wani lokacin ma zaka samu ba zai samu wani magana ba, la yajidu laha dhikran bil kulliyya, bai samu, zai duba mas'ala ya je ya gama binciken sama, bai zai samu wani malami ya ce wani abu a kai ba. Fa idza raja'a ila alkitabi was sunna, amma da zaran ya koma cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah, tabayyana lahu hukmuha, zai bayyana hukuncin wannan matsalar, za ta bayyana masa, qariban zahiran, a kusa kusa kuma a bayyane. Wa zalika bi hasabi al-ikhlas, wannan kuma yana faruwa ne ga yanayin da mutum ya tsarkake niyyarsa, ya yi shi dan Allah. Da abin da zaka yi dan Allah, Allah zai taimake ka. Wal ilmu wa bi hasabi al-ikhlas wal ilmi wal fahmi, wato gurgurdan yadda mutum yake da ikhlasi, gurgurdan iliminsa, gurgurdan fahimtansa. Malaka ta wajibu ala al-mufti, wajibi ne ga shi mufti mai fatawa, an ya tarayyata, ya dan bi a hankali, fil hukumi, a lokacin da zai zo zai yi hukunci, inda al-ishkal, a lokacin da aka kawo wani abu mai iskali, abin da bai bayyana masa fili ba, to wajibi ne ya dan bi abin a hankali. Wa Allah ya ta'ajjala, kuma kada ya gaggawa. Fa kam min hukumin ta'ajjala fihi, ya ce so nawa zaka samu hukunci ne an je ya je yayi, wato mufti ya je, a samu mufti mai gaggawa ya je ya gaggawa kan wani hukunci ya ba da amsa, thumma tabayyana lahu ba'da an-nazar al-qarib, bayan ya yi ba da hukuncin cikin gaggawa sai ya je ya dan yi bincike, sai ta bayyana masa annahu mukhti, lalle mukhti'un fihi, sai je ta bayyana masa cewa gashi na ma abin ashe ma yayi kuskure a cikin wannan fatawan nasa, fa yandama ala dhalik, sai zai nadama. Wa rubbama la yastati'u an yastadrika ma afta bih, wani lokaci kuma ba zai ma iya riskan abin da ya riga ya ba da fatawansa ba, bare iya zuwa ya samu mutanen ba, mutane da sun riga sun watse, mutane ya je ya fatawa ne a wani gari kuma kowa ya je ya watse, ba lallai ba ne mutum ya je ya sake jin wannan janyewan fatawan da zai yi ko ya gyara fatawan shi din. Saboda haka ya dole ne wanda zai ba da amsan fatawa ya fi a hankali, kada ya gaggawa. Wal mufti, malaka cewa shi mufti, idan Arafa nasu minhu ta'anni, idan mutane suka san cewa yana bin abu a hankali, wa tathabbut, kuma yana tabbatarwa kafin ya ba da amsa, wathiqu bi qawlihi wa i'tabaruhu, za su wato za su gamsu da maganganunsa, wa i'tibaruhu, da kuma abubuwan da ya je ya hango a cikin littafin Allah da manzon Allah, a littafin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza ra'awhu mutasarri'an, idan suka gane, mutane suka gane cewa mufti wanda yake ba su fatawa, malamin da yake ba su fatawa, wato mai gaggawa ne cikin lamarinsa. Wal mutasarri'u kathirul khata, malaika ce shi kuma mai gaggawa yana da yawan kuskure. To gaggawa ana samun kuskure, mutum yana yawan gaggawa. Lam yakun indahum thiqa, sai zamanto babu bai da wani sika a wajen su, wato ba sa gamsuwa da maganganunsa, fi ma yufti, da cikin abubuwan da yake ba da fatawa. Fa yakunu bi tasarru'ihi wa khata'ihi qad haruma nafsahu, sai ya zamanto cikin wannan gaggawan da yake da kuskuren da yake ya haramta wa kansa, wa haruma ghayrahu, kuma ya haramta wa waninsa, ma indahu min ilmin wa sawab, ya haramta wa kansa da waninsa, mutane, sauran mutane, ilimin da Allah ya bashi da kuma dacewan da zai gano daga baya bayan ya yi gaggawa. So gaggawa bai da amfani, mutum ya bi a hankali in zai ba da fatawa din. Nas'alullah ta'ala, malaka cewa muna roƙon Allah madaukakin sarki, an yahdiyana, Ya shiryar da mu, wa ikhwanana, da ɗan uwanmu, almuslimin, musulmai, siratahu almustaqim, hanyarsa, wato miƙaƙƙiyar hanyarsa, musulunci kenan. An yatawallana bi inayatihi, Allah kuma muna roƙon Allah ya jibanci lamuran mu, bi inayatihi, da ƙarƙashin kulawarsa, wa yahfazana, kuma ya ba mu kariya, min zalali, daga zamewa, bi ri'ayatihi, da ƙarƙashin kulawarsa. Allah ya kare mu, amin. Innahu jawadun karim, lalle Allah mai yawan kyauta ne, karimun, shi ma mai kyauta kenan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. To salati da aminci tabbata ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, da sahabbansa gabaki ɗaya, ajma'in, gabaki ɗaya. Walhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi bi ni'matihi, wanda da ni'imarsa, tatimmu salihat, dukkan wani aiki na da yake cika. Tamma bi qalbi al-faqir ila Allah, wannan littafin ya kare ne da wato alƙalamin mabukaci zuwa ga ubangijinsa Muhammad Salih, sunansa Muhammad Salih Al-Uthaymin, fi duha yawm al-juma'a, a yammacin ranar Juma'a, al-muwafiq, wanda ya dace da 14 Sha'ban, wanda ya dace da 14 na cikin watan Sha'ban, a sanata 1392, wato shekara na 1392 bayan hijira. Wannan shine ƙarshen karatun wannan littafi. A yi haƙuri saboda mun riga mun ja karatun, ina ga saboda mun riga mun kammala matsalar, mun kula mun riga mun kammala matsalar da muka ɗauko da na abin da ya shafi jini ɗin, shi yasa na ce gara muka kammala karatun gaba ɗaya, saboda ɗaya fasalin wasu matsala ne wanda sun shafi jinin. Mun ilimin da muka sa saboda mu samu na littafin, mun riga mun gama karatun, yasa muka tsawaita karatun mu ƙarasar gaba ɗaya. Da nan ne nake ma yan uwa fatan alkhairi. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon ganewa mu gyara. Yan uwa, wannan karatu da muka yi ba wai shi ne kaɗai karatun dima jinin da yake samun mata ba, wato ba shi ne kaɗai matsalolin ba, akwai matsaloli da yawa wanda wannan littafin ya kawo a taƙaice, kuma ya yi ƙoƙari ya kawo abin da yake shafan, wato mafi yawa yake faruwa ga mata. Yan uwa, wannan karatun hujja ne, in ma ya zama hujja a gare mu ko kuma ya zama hujja a kanmu. Muna fatan kada ya zama hujja a kanmu, saboda in mun bari ya zama hujja a kanmu, ma'ana mun samu ilimin mun ƙi mu yi aiki da shi. Ya zama hujja a gare mu, mun yi karatu kuma mun yi aiki da shi. Dama shine manufan karatun. Mun tunatar da kanmu, mu wanda suka sani, mu da bamu sani ba kuma mun karanta mun ƙaru, mun sanya hukuncin kaza da kaza yake, abin nan, hukuncin jini yake ga mata. Mun karanta duk abin da ya kamata mu karanta. Yanzu ya rage namu mu je mu ƙara bitan karatu, saboda mu ƙara fahimtar abin da muka karanta. Daman karatu muraja'a shine karatu. In an karanta a je a sake maimaitawa. Mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da ƙannenmu, mu karantar da iyayenmu, mu karantar da duk wani na kusa da mu, musamman mata suna buƙatar wannan karatun sosai. Wannan shine babban ma manufan karatun da muka dalilin da yasa muka sa wannan karatun. Dama mun yi shi ne ma da saboda mata kaɗai, daga baya kuma shawarwari suka zo akan cewa mazan ma suna da buƙata, saboda suna da 'ya'ya, suna da ƙanne, suna da iyaye, suna da mata, to suna da buƙatar su koyar da su. Wannan karatu da muka yi, Allah ya sa mana albarka a ciki, kuma Allah ya sa mun yi sa domin shi ne. Allah duk wanda zai zo ya kawo mana shubha ko kuma ya kawo mana shakku a cikin ikhlasin mu a cikin wannan karatu da muka yi domin kai, Allah kada ka aka ba shi dama. Allah ka sa wannan karatu da muka yi zamanto don kai muka yi, Allah ka karɓa. Allah ne kaɗai muke so ya karɓi wannan ladan karatun, ba wani ba. Mu da muka saurara, mu da ƴan uwa da suka saurari karatun da ni da nake karantawa, ina roƙon Allah ya karɓa mana, ya zamto ya karɓi ikhlasin da muka yi domin shi. Duk abin da mutum ya yi ba domin Allah ba, ya ɓata lokacinsa kuma ya sha wahalan banza, kuma Allah zai kama shi da laifin ya haɗa shi a cikin ibada Ya haɗa shi da wani, wato yawa Allah shirka kenan. Allah ya kiyashe mu. Ɗan uwa, wannan shine abubuwan da zan iya faɗa yanzu. Har yanzu ƙofa a buɗe take, muna nan a cikin group namu kafin mu rufe shi, saboda dama mun buɗe ne saboda wannan karatun, tunda mun gama kuma za mu rufe, amma za mu ɗan ba da lokaci ƴan uwa sun gama karatu, sun gama sauraron karatu, inda mai tambaya akwai abin da ya shige masa duhu cikin karatun da muka yi, sai ya zo ya yi tambayansa. Za mu buɗe session na tambayoyi a cikin group insha Allah. Za mu buɗe group ɗin ma daga gobe ko zuwa ko yau ko gobe insha Allah za mu bar shi a buɗe. In mai tambaya zai iya rubutuwa in ma private, in ma kuma zai iya rubuta a group, sai ya turo, sai a amsa insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Allah ya kare mu daga fitintunin zamani. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya kare mu daga shi. Allah, duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Allah duk inda yake, Allah ka kusanto shi zuwa gare mu. Allah ya datar da mu da daidai. Allah ya kare mu daga duk wani musiba da wani bala'i. Allah ya yaye mana wannan wahala da ake ciki na wahalar rayuwa. Allah ka mana sauƙin rayuwa, ka ba mu abin da za mu ci. Allah kada ka bari wannan wahalan ya zamanto wato hanya ce da za mu bijire maka. Allah ka sa mu ƙara gane cewa wannan dalilin abin da ya faru mu gane girmanka, kuma Allah ka taimake mu, kar ka bar mu da wayonmu da iyawanmu. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.